أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهما لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو هتر به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره مقدار العظيم. يا همة الشيخ إدريس لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi cikin aya ta 23, wanda yake daga cikin ayan muke jiya ana bayani sai lokaci ya muna halinsa. To ana cikin wannan ayar inda ake bayani akan ainihin isar da manzanci na manzanni wanda ke baya buƙatar jinga, wanda yake muka yi bayanin cewa ba manzanni ba, a duk wanda an bisa ga sawunsu, manzanni da ainihin malamai magadansu, da yake annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya'i, cewa malamai magadan annabawa ne. Ai ba kuɗi suka gada musu ba, abin da suka gada musu shine shari'a, ilimin nan, shari'an nan. To wannan shari'a kowa zai isar da ita, bai kamata shi an jinga ba. Abin da yake ma, wato duk abin da adda muhimmanci irin addini, a ba sai an karɓi jinga ba. Wannan kenan. To muna batun wannan sai lokaci ya yi halinsa, inda manzo Allah ke, inda Allah ka cewa, qul ya ce ne da su ya Muhammadu, la as'alukum alaihi, wato ba ni ainihin nema gare ku, alaihi ga isar da ainihin aikan da Allah ya aiko ni, ai ala tabligin risalati, ga isar da manzanci, ba ni nema ajaran lada, shine jinga biya gare ku. Yace illal mawaddata, sai soyayya, fil qurba, ga zumunta, wannan ita kan ina neman ku. Wannan istisna munqadi kenan, wato istisna'i ne munqadi, lada daban, soyayya daban. Ita soyayya ta zumunta, nan cewa munqadi, cewa ita soyayyan nan ta zumunta, wato sadar da zumunta ta kowace hanya ta raba hanya da biyan jinga ga al'amari. Shi yasa aka ce istina'i na munqadi.
Cewa muwadda manzo Allah sallallahu alaihi ce wanda yayi wannan ga Larabawa, cewa ba wai suna nihin shi tashi karaba ba, a'a, illal muwaddata fil qurba ga wanga kauli, sai soyayya wato ta zumunta. To wannan dalilin da yasa faɗi haka, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan budunu a ani ina nufin kabiloli na Larabawa gaba ɗaya dukkan su manzo Allah shi da hannu a ciki, in dai Larabawa ne. Larabawa tun daga Annabi Ibrahim ba shine kakansu ba, sai aka saki hanya, akwai Isma'ilu, akwai Ishaku. Ishaku shi ya ɗauki waccan hanya ta su Yaqubu, su ko bani Isra'ila. Shi ko Isma'ilu, shi ko shi ya ɗauko gaya ta Laraba. To tun daga Annabi Isma'ilu har zuwa ga ainihin baban Annabi Muhammadu, to wannan hanya da an ka ɗauko, duk wata ƙabila ta Laraba in ka bi nasbarta, Bani Zaharatu, wani Mutallibi, Bani Hashimu, duk ga sunan dai waɗannan ƙabilun Larabawa na Ƙuraishawa, ko ta kabbi kaka ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu sai kaga sun haɗe, kaka biyu zuwa uku, huɗu, biyar, shida kaga sun haɗe, kaka haka ne na. To amma duk sun haɗu. Shi yasa malam ya ce kowace ƙabila cikin ƙabilun Larabawa manzo Allah yana da hajji ciki, yana da zumunta ciki. Sai ya ce to abin da yake so a riƙe zumunta, a riƙe zumunta, domin zumunta saboda girmanta Allah ya tsago ta cikin sunansa daga Ar-Rahmanu, sunan Allah ko daga nan ya tsago Ar-Rahimu. Shi na ya rantse da jiya da girmansa da buwayarsa, duk wanda ya sadar da zumuntarsa shi ko yana sadar da arzikinta. Duk wanda ya sadar da zumuntarsa yana sadar da arzikinsa. To abin da kai can cewa arzina mun gani, ita zumunta ana sadar da ita kowane abu, kana kai kafarka da jikinka kuma kana kai abinka. To wannan kai abinka bai shige cikin wannan kudura ba, wani abu na zumunta daban. Allah ya ruwa maka asiri, za ka sadar zumunta yan uwanka, babu sadar zumunta ta dan uwa, dan uwanka ka fi shi ƙarfi, ka yi zanafi, ka ce ka ziyarce shi, ka kawo alheri ka bashi, babu abin da ya hima dan uwa wannan. Illa muwaddata fil qurba, wannan ke da to shine malamai su aka saka shi abin kashi uku. Mu yi bayanin kashi biyu, saura kashi ɗaya. Kashi na uku daga cikin ainihin kashe-kashen zumunta shine kamar da aka ga Hassan ya ce abin da an ma'anar wato cewa illal mawaddatu fil qurba ɗin nan, wato illa an taj'alu muhabbatakum, sai in kun sanya soyayyarku wa mawaddatakum da soyayyarku masuratu fi taqarrubi, abin datsewa a cikin at-taqarrubi kusata ila Allah zuwa ga Allah da ati. Na uku qurba shine at-taqarrubu ila Allah, neman kusata zuwa ga Allah shine shi ko wannan wato in an ce kusata zuwa ga Allah to wa Allah hidima, wato saboda neman yardarsa, la ligaralin dunyawi, ba don wata buƙata ta duniya ba. To shi kuma wannan illa na mawadda ta fi qurba wal qurba alal awwali, bayani na farko abin da aka ce mai qurba ɗin nan alqarabatu, wato zumunta, bi ma'anar rahim, tana da ma'anar zumunta. Ita ta wadda muka yi bayani cewa Allah madaukaka manzo Allah ya ce ita zumunta tana rataye da al'arshi, kullum tana cewa Allahumma silman wa salami wa qadaman qadani, Allah ka sadar da arzikin wanda ya sadar da ni, Allah ka yanke arzikin wanda ya yanke. Wannan kenan ita ce ta farko. Wala sani kauli na biyu, wato ita ko na zumunta bi ma'anar aqaribi, shi ko shi da ma'anar makusata, makusata abokan zama. Wala salisi shi ko na uku bi ma'anar taqarrubi, tana da ma'anar ibada, at-taqarrubu ila Allah, shi amma rasu na uku. To duk dai waɗanga wato abin kwaɗai na abin so ne, saboda haka yana da kyau a isar da wato abin da Allah ya aza na ilimin da Allah ya baka, kana matsayin magadin annabawa, ka isar da shi ba tare ka a cikin ba. Wannan shi yafi abin da ya biyo baya ne na alheri, wannan falala ce.
Dama ya zo cewa la faƙar ba da ilimi, in Allah ba da ilimi talauci ya yanke. Domin duk wanda Allah ba ilimi ya ɗauki cewa akwai wani abu mai muhimmanci irin ilimi, bai girma ya girma ya walakanta abinda Allah ya girmama, ya girmama abinda Allah ya walakanta suwa. Wannan kenan. Illa mawaddata fil qurba. Fil qurba shi ko asalatan wannan ana nuhi ne illa mawaddata fil qurba, abinda malamai masana Allah, malamai sufaye, bisa ga ainihin abinda sahabban manzo Allah suka ɗauka, muwaddatu fil qurba suna nuhin wato soyayya gidan manzon Allah, soyayya ta gidan manzon Allah. Soyayya gidan manzon Allah shine son mutanen gidan annabi. Mutanen gidan annabi nau'i nau'i na. Akwai wato ana nuni da su ahlu baitu rasulullahi, ahlu baitu rasulullahi, waɗannan da manzon Allah sallallahu ya ɗauki mayafi wato ya lullube su, ya jayo Aliyu ya sa ciki, ya jayo Hassan ya sa ciki, ya jayo Hussein ya sa ciki, ya jayo Fatima ya sa ciki, ya ce Allahumma haula'i ahlu baiti wa tahhirhum tadayya. Allah, waɗannan su ne mutanen gidana, Allah ka tsarkake su tsarkakewa. Kaga waɗannan su kuma ga ahlullahi su ne aka nuhi wato alqurba, wato mutanen gidan manzon Allah, waɗanda suke suna da asali wato daga ainihin Fadima ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jikokin annabi kenan. Wannan kenan. To ga wasu hadisai kuma sun zo bayanin sahabbai cewa ana nuhin waɗanda aka nuhi da ahlu baiti, inda Allah ka ce qul la as'alukum alayhi ajran illa mawaddatu fil qurbi, ay uzkurukum qarabati, wal muradu bi qarabati sallallahu alaihi wasallama ila Fadimatu wa Aliyu wa amna'ihima, Fadima da Aliyu da 'ya'yansu, don wancan hadisin na Kisa'i. Wakila an ce hum alu aliyin, mutanen gidan Aliyu, wa alu Aqilin, da mutanen gidan Aqilu kanan Aliyu, wa alu Ja'farin, da mutanen gidan Ja'far kanan Aliyu, wa alu Abbasi, da mutanen gidan Abbasu, wato amin manzon Allah. An ce waɗanga su aka ce ma'alu, saboda mi waɗanga suna Abbasu cin zakka. Limaru ya an zai dimna Arkam, don abin da aka rawaito daga wani sahabin manzon Allah da aka ce ma zai Arkam, shi ko abin da ya karbo an nabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu cewa annabi kala ya ce inni tarikum fikum saqalain kitabullahi wa ahlu baiti, uzakkirukumullah fi ahli baiti. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni haqiqani tarikum fikum saqalaini, in koda na tafi zan bar muku abu manawaya guda biyu, abubuwa masu nauyi guda biyu, suna da nauyin riƙewa, amma ku riƙe su. Kitabullahi na farko, littafin Allah, ko bayana ku riƙe shi gangan gam. Duk wanda ya riƙe littafin Allah ba zai halaka ba. Duk wanda ya riƙe littafin Allah gam ya yi aiki da shi ba zai walakanta ba, ba zai walakanta duniya ba, ba zai walakanta lahira ba. Wa ahli baiti, da mutanen gidana sharifai kenan. Ahli baiti, in ka ɗauki ahli baiti, ahli Aliyu, ahli Aqilu, ahli Jafaru, ahli Abbasu, ko a'a mutanen gidan Aliyu da Fadima shine jikokin Hassan da Husaini, jikokin Hassan da Husaini. Uzakkirukumullah, yace manzo Allah ce ku sani ina wato ina tsoratar da ku Allah, ina hada ku da Allah fi ahli baiti, ga mutanen gidana. Kina nufin sharifai, ku riƙe su. Wani hadisi ya ce da ahlu baiti da kitabullahi lan yaftarika, biyu ɗin ga ba su rabu, haɗe suke. In ka kama alqur'ani ka sake su, alqur'ani bai kamu ba. In ka kama musu ka sake alqur'ani, su ko ba su kamu ba. Sai ka riƙe biyu. Akwai wani hadisin da ya zo da haka. Don haka shi dai abin da aka ni nan illar mu da tafir qurba shine kula da gidan manzon Allah, kula da gidan manzon Allah. Kila an ce li Zaidun da Arqam wa min ali wa man, aka tambaya aka ce fa ma ahli baiti wa ma ahli baiti, wa qala ya ce hum alu Ali Wa alu Aqil wa alu Ja'far wa alu Abbas. Wa qila ati humul ladina tahrumu alaihim zakatu, su ne waɗanda ba su cin zakka. Kaga sharifai kenan, su ne mutanen gidan Ali ibn Abi Talib kenan, Fatima da diyanta da zuriyarta duk ba su ba su cin zakka, sai dai hadiya sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan a riƙe zumunta Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwarai. Ta nan na aka samu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Fatima diyan manzon Allah, ita hai Hassan, ita hai Husaini, waɗanga biyu suna zuri'a su tare santa, ta yi ta tahiya, ta yi ta tahiya, ta watsu ta cika duniya yanzu. Duk inda ka ji an ce sharifi, inda an ce sharif, in an ka bi salsala ta yi, kowane na yana salsalar gidansu, in an ka bi za ka iska ta haɗu nan cikin zariyar ga akwai da ta riƙa. Mu shi yasa shugabanninmu suka sa muna fadanci, muna riƙe ainihin shunar jikokin manzo Allah. Wasu sun riƙe cunar Shehu Tijjani, wasu sun riƙe cunar Shehu Abdulkadir, wasu sun riƙe cunar, ga sunan dai jikokin manzo Allah. Jikokin manzo Allah sun refansa ma har waɗanda suka samu ɗariƙu na ainihin kusanci zuwa ga Allah, ɗariƙa, ɗariƙa, ɗariƙa 313, wato sun kai kenan su 312, don na 13 wato Ibn Arabi al-Hatimi shi ba sharifi ne ba, yanzu Allah ɗaya ta ya samu har samu ɗariƙa. Amma su waɗanga su 313, 12, dukkan su jikokin manzon Allah na suna adadin ɗariƙun nan. Shi na manzon Allah kan a cikin hadisin nan da ya ce ahlu baiti kasafinatu nuhin, mutanen gidana kamar jirgin Annabi Nuhu suke. Duk wanda wato yayi ƙoƙari ya shiga ya tsira, wato kowane cikin suka kama ka tsira. Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu anhu, ko da suka wasu mutane makaryata suna cewa wai wasu sun ce sun yadda yayi ɗariƙar Ƙadiriya amma ya bari, wasu sun ce a'a bai yi ɗariƙa ko guda ba. To duk ƙarya suka yi. Shehu Tijjani, Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi ɗariƙa ta Ƙadiriya kuma har cikinta ya mutu, bai taɓa hita ciki ba. Ya yi ta kuma yana ciki kuma har ya yi fati, kuma ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki shi yarda da shi, shi jikansa saboda albarkar Shehu Abdulkadir Jilani. Abin da ya sa sai ga ɗariƙar Tijjaniya Umar Futi ya zo muna da ita nan, ko da ya zo ya sadu Shehu Usman Dan Fodiyo, to sai Shehu Usman Dan Fodiyo ya ga hiya hasanu durki asanu ila rasuli, mai mahi sauƙin ɗariƙa kuma mai saurin kai zuwa ga Annabi. Na farko dai ɗariƙa ta abubuwan da a cikinta ba su da yawa, abubuwa na ‘yan kaɗan na istighfari na, la ilaha illallah na, salatin annabi na, waɗannan abu uku ɗaya na, kuma ko su ba su da yawa. Istighfarin za ka yi 30, salatin annabi za ka yi 50, la ilaha illallah za ka yi 100, za ka sake salatin annabi 12. Kaga wannan shine aka ce mu ɗariƙa. Sai istighfari 100 da safe, salatin annabi 100, la ilaha illallah, su kenan na. Kaga abu na wanda suke ɗan kaɗan na ne, amma kuma ga ta ta sauƙin sadar da bawa, sannan kuma ga ta tana da nishaɗi, cikin jama'a aka yi. Duk abin da aka ce ana yi cikin jama'a, kamar sallar jami'i, ai kowa na da dama ya shi sallah ta yi, amma aka ce ai cikin jama'a don mi? Don a samu albarkar jama'a. To ita ma cikin jama'a aka yi. To sai Shehu Usman Dan Fodiyo sai ya ga ashe ya gane ta haka, da ya zo ya zauna da Umar Futi ya ji ya gwada mai, ya ce to shi ya ce ina Muhammadu Bello, ya ce je ka karɓa. Sai ya haɗa shi da shi Muhammadu Bello, shi ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya kuma ya karanta ta kuma bai hita ba, kuma cikin ta ya mutu. Muna da littattafai, muna da hujjoji wanda dukkan musu shi to mu tebur tebur da shi. Shehu Usman Dan Fodiyo cikin ɗariƙar Ƙadiriya ya zauna, ita yayi har yayi fati. Shehu Abdullahi cikin ɗariƙar Ƙadiriya yayi, ita yayi har yayi fati. Duk wanda ka mutu shi to mu zauna mu tebur tebur da shi. Wannan ba mu shakka komi. Amma shi malamai an yi tambaya, an ce to don mi da shi Shehu Usman Dan Fodiyo Gashi kina Kadiriya, amma ya ce Mallam Bello shi Tijaniya. Dalili ya akwai ita abinda a amfanin ɗariƙa, kamar ɗan jagora na, kana son ka taho Birnin Kabi daga Sokoto, baka san hanya ba. Idan ka samu wanda ya yi ma jagora, direban da ɗauko kai kawo ka Birnin Kabi, inda haka son ka sadu, kana son ka sadu da gidan sarki misali, in ya kawo kai aje, ya gama da kai ko bai gama da kai ba? To biya buƙata ka da shi? Ai sai dai girmamawa saboda ya ma ƙoƙari. In akwai ɗan goro ka sallamai, amma ka an gama ma aikin ka. To ɗariƙa kama haka nan ne. Dama ita ɗariƙa amfaninta, babban jigonta, babban amfaninta ƙarshe, samartuha rilallah. Abinda a ƙarshen amfaninta shi ne yadda Allah. To ko da shi Shehu Umar Futi ya to Shehu Usman Ɗanfodiyo, duk abinda aka buƙata cikin ɗariƙar Ƙadiriya ya gama, ya kai inda aka kai, ya yi wusuli. Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadir ya ja shi, ya kai shi gaban manzon Allah a nan ake.
Allahu Akbar.
To mi duk shina da buƙata? Ai bai da buƙata. Ya riga ya aiki ne ga to shina koma dawowa baya, shi bi wani kuma kai ce inda za ana inda nan inda dama kowa ta yake so, to an kai shi can. To saboda ganin sauƙinta sai ce Muhammadu Bello ga hanya. Sai Muhammadu Bello shi ko sai ya hau nan ɗariƙar Tijaniya, ya yi ta yi har ya kai ga gudu. Kowane mai ɗariƙa dama gurinsa a sadar da shi ga manzon Allah. Duk da manzon Allah ya ce su mutanen gidana jirgin Annabi Nuhu na, kowane ka shiga ka tsira, wato in sun kwashe ka ina sun kai da kai gidan manzon Allah. To kowane ya ɗauka can yayi. Saboda haka wato su mutanen gidan manzon Allah riƙe su aka sosai sosai. Sannan kuma in ga su ba a waiwaye wani, in ga su ba a waiwaye wani, iyaka kusanci ga manzon Allah sai na Abubakar Siddiq. Amma sanda sai na Abubakar Siddiqu ya Allah ya wa manzon Allah fati, ai kowa ya mai baya, amma Ali ibn Abi Talib ya mai baya sannan ai bai mai baya ba. Me ya dalili? Saboda Fadima. Saboda Fadima. To shi shina kallon Fadima, akwai wanda ya gani? Ai shi shina ganin Fadima, shi annabi kawai yake gani. Yaya ga annabi shi kawai wani? Ai sai bayan shekara 8, 6, 7, 8, cikin shekara 8 da Allah ya mata wafati, ran da duk ta yi wafati, ran na yayin buwaya ga Abubakar. Amma da farko an ɗauki hitina, an ce a wasu na kaso a ba Aliyu halifanci, ga hujjoji, ga hujjoji, duk annabi ya wadi, shi dai bai ce kala ba. Amma ran da Allah ya yi wa mata ta yi wafati, an yi sallan magariba an ƙare, sai ya aiko ya ce shi na so ma Abubakar, do Allah in shi na son in zai yi Abubakar ya zo shi mai baya. Sai Abubakar ya yi shawara da su Umar. Abubakar ce to in ya gode kuma ya ji daɗi, amma shi na ba da shawara do Allah ya zo masallaci, a haɗu nan masallaci ya yi baya nan, don duk mutane kowa ya san ba dama shi Abubakar zuciyar suna yana take, ya san babu komi. Shi da yake yana da wani ilimi wanda wasu ba su da. Saboda haka sai na ya shiryo ya taho masallaci kuma yawa sai na Abubakar baya, amma sai bayan fadewa. To wannan shi ake so, su mutanen gidan manzo Allah kar ka haɗa su da wani kishi gare su. Shi aka ce ma illal mawaddata fil qurba, sai dai soyayya wato a cikin wato zumun gidana, inji manzo Allah, gidana, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan soyayya ta gidana, duk mutumin da ya riƙe ta ya tsira. Shi yasa kaga kowane mutumin Allah, in ka bi tarihi daga nan har sahabbai, duk mutumin Allah babu wanda bai riƙe wani wali na gidan manzon Allah ba, babu shi. Sai da aka samu wasu mutane waɗanda suka fara faɗa da su, su ko waɗannan mutanen gidan Annabi Abbas, su ko dalili abin ya koma mulki, suna ganin in sun ka yadda sun ka amince da mutanen gidan manzon Allah, dole dole su za a mai samu mulki. To shi yasa aka kama faɗa da su daga bakin Abdullahi ibn Zubair, wato da bakin wannan zuwa masu bi musu, su Hajjajun ibn Yusuf Sakafi, daga bakin su suka fara faɗa da sharifai, suna ta korar sharifai, don in an ɗan sharifai suka bar Hijaz, suka bar ƙasar Makka da Madina, Ba su so sai ta mulki zuwa, amma in suna nan ana kallo kaka za a yi ga sharifi jinin annabi a ce wani shirki ƙasa abe yiwa. To dalilin da yasa aka duk sahabbai suka sharifa suka watsa cikin duniya kenan. Shi yasa ka ji an ce ai Kano akwai sharihi, ai kaza ka ce, ai kaza ka a ce wanga sharihi bayan mace na wanga, dalilin su kenan, dalilin ita su kenan. Illa al-mawaddatu fil qurba, sai soyayya wato fil qurba a cikin ainihin zumunta. Wannan isna muqaddin ai, lakin sai dai as'alukum, annabi ce ina roƙon ku, ina neman ku, an tuwa du qarabati, wato ainihin ku yi soyayya wato da qarabati, wato da zumuntata, allati hiya qarabatikum, wanda yake ita ce zumuntarku ailan kuma. Wa inna lahu fi kulli badanin, wa inna haqiqa malan ya ce lahu fi kulli badanin min Quraish qarabatun, wato zumunta, wato zumunta lahu ta, inna haqiqa qarabatan zumunta lahu ta tabbatar manzo Allah fi kulli badanin, a cikin kowace kabila min Quraish na Larabawa, kowace kabila na Larabawa manzo Allah yana da zumunta. Don mi? Don kowace kabila ta inda ta Larabawa ta asulinta daga Annabi Isma'ilu ne, Annabi Isma'ilu dan Annabi Ibrahimu. To duk da daga Annabi Isma'ilu ne, to kaga daga Annabi Isma'ilu duk wani mutum da ya raifanta bayan nan, tun daga Annabi Isma'ilu hasu ya nashi ɗin nan, hasu yarjin, hasu mahalaya'ilu ɗin nan, hasu adnanu, hasu adan ɗin nan, hasu mularu, hasu iliyasu, hasu mularu, hasu maliku, hasu nalaru, hasu mudurkatu, hasu iliyasu, har aka kawo dai haka kakanninsa na farko, dukkan su in ka bi duk Larabawa ne. To kowane jika, kowace zariya ta manzo Allah, kowace wani mutum ka gani in aka bi salsala kaka na uku ko huɗu sai shi haɗu da manzo Allah. Kowace kabila kaka na uku na huɗu sai shi haɗu da manzo Allah. Kowace kabila kaka na uku huɗu biyar shida sai shi haɗu da manzo Allah. Shi yasa manzo Allah aka ce shina da zumunta a cikin kowace kabila cikin kabilun Qurayshawa sallallahu alaihi wasallama. Wa man yaqtarif, kaja shi Allah ya ce wa man yaqtarif, duk wanda ya tsiwarwarin ya kata su biye tsiwarwarin hasanatan, wato kyautawa. Wannan hasanatun ɗin nan, wannan hasanatun ɗin nan, shugaban masu tafsirin Alqur'ani Abdullahi bin Abbas, wanda manzo Allah ya ce Allahumma allifu tawila, Allah ka sanar da sai fasara Alqur'ani. To shi dan Abbas abin da ya fassara hasanatan ɗin nan, shi kan wato ya fassara ta da soyayya da mutanen gidan manzon Allah. Duk mutumin da ya karbin soyayya da mutanen gidan manzon Allah, to Allah ya ce shi wannan mutum nazillahu fiha husna, nazil za mu rida husnan, wato kyauta lahu gare shi fiha a cikin soyayyan nan, bi talqifiha da ribibiyata. Inna Allah haqiqa Allah gafurun mai gafara na lizunubi ga zunubai, shakurun wato mai godiya na lil qalili ga kaɗan na, wa yula'ifuhu shi ribibiya shi. In ka ba Allah kaɗan da shi baka da yawa, kai mai ɗaya shi saka ma 10, kai mai 10 shi saka ma 100, kai mai ɗaya shi saka ma 70, har babu iyaka. Wallahu yula'ifu liman yasha'u, wallahu yula'ifu liman yasha'u. Inna Allah haqiqa Allah gafurun mai gafara na lil zunubi ga zunubai, shakurun mai godiya na lil qalili wa yula'ifu. Am yaquluna
أم يقولون افتري على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور.
Wannan shi ko lalata mutanen Makka kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ce an ba haka ba, su mutanen nan na Makka ya kulu suna cewa iftara ala Allah kaziban, annabi ya kira ƙarya ga Allah bin basul Qur'ani da danganta alqur'ani ila Allah ta'ala zuwa ga Allah madaukakin sai. Wai shi na cewa wai Qur'ani daga Allah ciki, Allah Allah ya ce, suka ce wai wannan ba gaskiya ba ne. Shi dai wata hikima ta, to wata hikima ta wanda tunda aka haife shi bai taba hita ya te ko wani gari ya kwana uku ba, Bai taɓa hita ya tai wani gari ya kwana 3 ko 4 ba ya dawo. Shina jariri, tun yana jariri, tun da ya kai ya girma, bai taɓa zuwa wani wuri ya kwana 3 ba ya dawo, har aka saukan mai da manzanci. Ya taho da Alƙur'ani wanda ya gagari kowa, ya taho da maganan mutanen farko da mutanen ƙarshe. To yaya za a ce shi ya kira ta? Ta ina zai shi kira ta? Ai ko da ka kira abu sai ka samu wannan ya dan baka, ya dan yi ma hanya. To bai tai ko ina ba, bale ya samu ilimi, ba karatu ba, ba labaran mutane na ba, bale ya samu na gata da jiyo nan shi jiyo nan. A'a, wannan labari ne na gaskiya na annabawan da ya aiko, suna shi ka faɗi. To kaka za a yi a ce wai annabi shi ya kero shi? To shine Allah ya ce, wa in yasha Allahu yaktim ala qalbika, ka ƙyale su Muhammadu, in Allah ya ga dama yaktim, wato zai daure, yardi zai daure ala qalbika, ga zuciyarka, bi sabri, da haƙuri, ala azahu, kuma Allah ya mai haka. Duk abin da suka yi ga manzo Allah ya haƙuri, duk abin da suka yi mai, babu abin da ba su yi mai ba. Annabawan da suka shuɗe, abin da suka wa manzon Allah, babu wanda an kawo shi ya haƙuri. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya haƙuri ya ƙyale su. Don mi? Don shi abin da shika so shirya su, abin da shika so shirya su sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka manzo Allah ya haƙuri, bi sabri, haƙuri, ala azahu bi hadha alqawli, da wannan zance da suka yi, wa gairihi, da waninsa. Mala ya ce wa qarfala hakika manzo Allah kuma ya haƙuri, ai ya haƙuri sallallahu alaihi wasallama, ya haƙuri. Sun bugai, sun batai, sun jefai, sun korai, sun walakanta shi, sun yi mai kazahi, amma duk ya haƙuri. Allah ya ce wa yamhullahu, Allah na shaye albadila, wato banzan nan, ƙaryan nan, allazi qaluhu, wannan da suka faɗa, wato cewa wai alƙur'anin nan da manzo Allah ka cewa daga Allah ba daga Allah ne ba. Kyale su annabi. Wai hiqqul haqa, Allah na tabbatar da gaskiya, yuthbitu, shi na tabbatar da gaskiya, bi kalimatihi, da kalimomin nan nashi, shine da alƙur'anin sa, almunazzalata, abin saukarsuwa, ala nabihi, ga annabinsa. Innahu, Allah, alimun, masanina, bi zati suduri, ga abin da a cikin zuciya, bi ma fil qulubi, ga abin da a cikin zukuta. Allah ya san abin da a cikin zukutan bayi. Saboda haka manzo Allah ya haƙuri, kuma Allah ya tsayan mai, kuma ya isa mai. Waɗannan mutane bayan shekara 6, bayan shekara 2 da hijira, shekara 2 tak da hijira, duk waɗanda kawa annabi, ka annabi walakanci, sai da Allah ya gwada ma annabi ga su ƙasa an kashe su wurin yaƙi. Duk waɗanda kawa annabi izgili, sai da Allah ya gwada ma annabi ga su ɗaɗɗaure, su 70 an ɗaure su, ya bi su guda guda yana kallon su guda guda, duk ga su. Wasu ma suna cewa Muhammadu kawa karaba, kawa zumunta, kawa kaza, kawa kaza, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka annabi ya yi haƙuri, kuma Allah ya gwada mai ƙarshen su. Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون.
Allah, wa huwa alladhi, Allah shi an wanda yake yaqbalu tawbata, ka karɓa tuba bayinsa. Allah ka karɓi tuban mu.
Amin.
Ka karɓa tuba an ibadihi, daga bayinsa, wato ka karɓa tuba minhu, ga bayinsa. Wa ya'fu, kuma Allah shi ka yahewa, an sayyi'ati, daga mumuna, almatabi anha, wadda aka tuba gare su. Wa ya'lamu, Allah ya san ma taf'aluna, abin da kuke aikatawa ku bayin, ko ma yaf'aluna, abin da bayin ka aikatawa, bil ya'i wat ta'i, bil ya'i yaf'aluna wa bit ta'i taf'aluna. Allah ya san abin da muke aikatawa. Mun gode ma Allah da Allah ya ce shi ka karɓa tuba. Mun gode ma Allah da Allah ya ce shi ka karɓa tuba. Wa yastajibu allazina amanu.
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
Alhamdulillah da Allah ya ce shi ya karɓa tuba. Tuban mu ba irin sauran tuba sauran al'umma annabawan da suka gabata na ba. Mu tuban mu Sharuɗa daga gare ta guda uku. Babu sharaɗin mu kashe junanmu, shi a tubanmu. Babu sharaɗin wato mu sa yuƙa mu yanke bakin kwanci inda muka wata najasa ta taɓe mu, ci a tubanmu ba. A'a, mu ba ci a tubanmu ba. Mu abin da tubanmu shine tirata daga wani hali abin zargi zuwa ga wani hali abin yabo. Da mun cirata ga haka, shikenan mun koma na Allah. Shi na manzo Allah sallallahu alaihi ce at-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Duk wanda ya tuba ga zunubi kamar wanda bai taɓa ɗauka na ba. Saboda haka wannan babban baiwa ta Allah ya muna. Saboda haka mu ko mu riƙe ta. Tuba tana da sharuɗa guda uku. Tuba tana da sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko shine ciruwa daga zunubi. Kana cikin aikin sabo yanzu yanzu sai ka ce ka bari. Abin ga da kakai Allah baya so, ya hana. Saboda haka daga yanzu ka bari. Wannan shine farko. Na biyu, annadamu, nadama cewa na bari kuma wato da na ma sani ban aikata wanga abu ne ba. Shine na biyu cikin sharuɗan na mutu ba. Sannan da niyyar mutum bai koma aikata wannan laifi. Waɗannan guda uku su ne sharuɗan tuba illahi tsakaninka da Allah na. Amma in akwai haƙƙin bayan Allah, wasu sun sa na huɗu, sun sa na huɗu. Na hudun nan shine mai da abin zalunci. In har shi na nan, mai da abin zalunci in shi na nan. In ba shi nan ga Imamu na Maliki, in ba shi nan ga Imamu na Maliki, wato ya ce ka koma ma Allah ɗinka ne mai gafara. Allah yana da ikon kowa ka zalunta shi biya shi, shi na da taska wadda yake biyan kowa haƙin wani. Wasu sun ka ce a'a, in kana ko ba ka da, ka je ka nemi yahewa. To in ka nemi yahewa, mina na za ka ce mai ka taɓa mai? Ai wani in ka faɗa mai bai yahe ma, kaga wata fitina ta samu. Amma in ka ƙyale shi duk da baka da, ka roƙi Allah, Allah yana da taska wanda zai biyan shi, ya isa. Amma in ka faɗa mai ka tona fitina fa, don wani in ka faɗa mai ka taɓa abi ne sai ka biya shi. In kuma baka da, kaga an yi ɓanna. Wani da ka faɗa mai kila kotu zai kai ka. Amma in ba ka da, shikenan ka roƙi Allah shi yahe maka, shi ma ka roƙan mai Allah gafara. Addu'an nan taka kamar tsantsan biya ne na Allah yana da taskar da bai zai biyan kowa haƙin kowa. Allah gani na. Wannan shine ƙa'ida. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ce huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yahu an sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'alun wa yastajibu allazina amanu. Allah madaukakin sarki wato yana karɓar wato allazina amanu, wato tuba waɗannan da suka yi imani, wa amilus salihati, wato yana karɓar addu'ar waɗannan da suka yi imani suka ta aiki nagari, yujibuhum, wato Allah na tanka musu ila ma yasaluna, zuwa ga duk abin da suka roƙo ne. In kana so Allah ka roƙi Allah, Allah shi karɓa maka, to kai kuma ka zan kai aiki nagari. Shi cewa amanu wa amilus salihati, shi yasa kaga gani mutanen Allah suka cewa idan kana da buƙata ga Allah, ka yi ƙoƙari ka sa salatin annabi, ka gabatar da salatin annabi. In kai salatin annabi, amalu salih, ka samu wani zikiri daga cikin zikirin Allah sai ka yi aulaluhu alquran, ka ɗauki alqur'ani ka karanta, ko wata suna cikin alqur'ani, ko wata suna cikin sunayen Allah na neman kusanci. Kaga in ka karanta su, ga ka kai imani, ga ka kai aiki mai kyau, sannan ka daga hannunka ka roki Allah, sai Allah ya baka. Sai Allah ya baka. Ila ma yasalu, ga duk abin da suka roƙo, wa yaziduhum, sannan Allah yana ƙara musu kuma min falili, daga falalarsa, ya baka abin da ka roƙa, ya ƙara ma da abin da baka roƙa ba. Wal kafiruna, Allah ya ce kafirai lahum azabun shadidun, su kan suna da wani irin azaba mai tsanani. Allah shi kiyaye mu. Walau basadallahu rizqa li ibadihi.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده
Allah ya ce walau basadallahu rizqa li ibadihi, da Allah ya shi da arziki li ibadi ga bayansa, wato jami'in dukkansu, to Allah ya ce labagau, da gaba ɗayansu wato da sun yi ɗagawa, sun shi shigi, sun ƙetare iyaka. Jami'un bakin ɗayansu ai ɗagau da sun ɗagawa. Saboda haka shi yasa Allah ya ce walakin sai dai yunzilu, yunzilu bi takafifin ko yunzilu bi tajdidi, wato shina saukasuwa min al arzaki daga arzukan nan, shina saukasuwa bi qadarin ma, bi qadar ma ya shawo, gwargwaron abin da ya ga dama. In ya saukar da shi kuma wa yabsuduha, shi da arzikin nan mai yawa li ba'al ibadi ga sashin bayansa, duna ba'alin komawa bayan sashi. Wayan shau an basadi, abin da ya sa wato wayan shau an albasil bagai, albagai zalunci, wayan shau na faruwa an albasal ga shehidawa. Idan Allah ya ba kowa arziki, kowa da bai da buƙata da wani, to ba a zama lafiya, ba a zama lafiya. Kana da, ina da, kana da, ina da, shina da, ina da, kana, kuna da, kowa na da, bai da buƙata ga kowa. To akwai wanda bai zuwa shi aiki ana mai, kana da, ina da, zan je ima aiki gonarka, ai bai yiwa. Ina zuwa ima gina, kana da, ina da, kana da, kowa na da. Eh, to me za a kenan? Za a zauna lafiya? Ai ba za a zauna lafiya ba. Saboda haka shi yasa Allah madaukakin sarki shi na dibin kowa gwargwadon wato bukatarsa sai a bashi. Wani mutum arziki ka dacewa da shi, dan an talauta shi zai kafirta, zai lalace. Wani mutum talauci ka daidai da shi, in an ka yadda an ka bashi arziki ya lalace kenan. Wani mutum shi ko abin da ka dacewa da shi rashin lahiya, duk sanda aka bashi lahiya abu ya ɓaci. Wata rana ina Abu Muhammad wanga da ya yi risala, wannan da ya yi risala, to wanda ya wa risalar nan Abu Makar Tunisi, ai waliyin Allah ne, waliyi na kashifi, amma alqur'ani ma da qur'ani na alqur'ani sani, bai yi karatun ulumu ba. To sai zai ya roki Allah kuma da yake waliyi na mai karama, karamar sa alqur'ani, ya roki Allah kuma Allah ya karɓa mishi cewa kada almajirai ne su ci mai. To sai zan addu'a ga ta yi sai ta ce almajirai ne ko haddace qur'ani mutum bai ida gari sai ya mutu.
Subhanallah.
Kaga saboda ya riga ya nemi lamana a yi mai. To saboda haka sai ya tunanin zai ya kamata ya samu a rubuta mai wani abu wanda zai karanta ma jama'a gaban ƙur'anin nan. To shi na ya nemi Abu Muhammad ya rubuta mai wani littafi wanda za a karantar da ƙananan yara da kuma manya waɗanda suka zan kamar yara, manya waɗanda ba su karatu ba. To shi ne ya ce zai rubuta mai risala. To shi na da littafi zo ya iske shi, sai ya kai mai hadiyya da suka kai da mi da mi da gawar ka son ai mai ita gawar suka ya ce to shi kenan ya ba shi dama shi ta zuwa lokaci kaza shi dawo shi amsa. To sai da ya dawo ina ci gaba da karantarwa ne, lokaci ya yi sanda suka yi alkawari sai ya koma shi karɓar littafin. To da ya ta karɓar littafin lokacin da shi na taya, saboda zama ne wali gungwame kashifi, in ma zai tahiya bai hawa doki ko raƙumi ko jaki ko alfadari, shi in zai tafiya bayan daji ɗaya suka kita shi kira wato toron giwa, toron giwa shi mai da'a shi taho shi haushi shi ta da shi duk inda za shi na, saboda wilaya ce. To yayi haka nan sai ya tashi ya tafi can inda shi Abu Garja, inda Abu Muhammad ya zo can wurinsa don shi karɓi littahi. Ko da ya ta karɓar littahi, in ya zo zai shiga gari, bakin gari shi ka ɗaure giwa tai. In ya ɗaure giwa tai, dama kwamarci shi ka ratayawa shi a matsayin tsuma tai da shi ka korata. To da ya tai sai shi aji giwa tai bakin gari, shi ɗaure ta nan ga icce irin nasu ɗauri, shi aje kwamarci na nan shi wake ta, sai shi shiga gari. To sai ya haka nan, ko da ya shiga gari ɗin nan sai ya zo gidan Abu Muhammad kamar yadda ya saba.
Ko da ya so sai ya tambaya, ya ce ya yi sallama, bayan ya sallama an karɓe shi, ya ce ina mai gida abu? Sai aka ce a ai shi na gidan sarki, ai war haka duk shi na gidan sarki, in ɗan gara ta ɗau kullum war haka duk yana gidan sarki. Sai dai ga zuciya ce ta sosa, sai mai mummunan zato, ya ce a irin wanga malami na Allah har wanda ya kashi rubuta littafi ka zuwa fada sarakuna, to mun shiga can. To wannan abin da ya yi gare su su waliyai, wato karya karama ya kai. To bayan an yi haka kuma ana cikin haka sai wata yarinya karama ta hito, ya ga kai mutane na wucewa da tulu na manya-manya, ya ce mina na aka ce tulu nan giya na, ana shiga da su ciki, ana shiga da su loko cikin gida. Sai ce a subhanallahi, subhanallahi, mallamin irin wanga da Allah aka haka gida ne. Can kuma ana cikin haka sai yarinya karama ta hito kyaukyawa, tana tahiya tana shakwalo haka, tana ɗan gyarsa, tana tahiya tana ɗan gyarsa. Dama nan nika so in kawo.
Na'am.
Sai ya ce, sai ya tama ya ce ɗiyawa ta kanka ce ɗiya ta, ya ce a'a, kamar iri ne da awali haka rubuta littafi, ɗiya ta ka zama haka bai mata addu'a ba. Ya ce a kawo ta. Sai aka kiro ta, sai kama kawarta ya ji ya shafa ya addu'a, sai ta koma daidai, sai ta koma cikin gida a guje. Ai in faɗa ma can ko kamin ubanta shi dawo, ubanta na dawowa ya taho wuri ne suna gaisawa, sai aka ji rigima cikin gida. Ko da an ka tashi an ka shiƙa, ko da an ka tayi har ta kashe wata.
Inna lillahi.
Su yi wata, su yi wada da wata, har ta ɗauki abin bugu ta buge ta mutu. Ana haka da sai abu wata ce mata mata kawo ta, ana kawo ta sai mata addu'a, sai ta koma wata kenan. Shi ko ya gwada mai wata karama. To shi na nan suka yi magana, ya ce to abin da ka taho amsa littafin ka an gama, amma ina so in gane in babu son rai ciki, ka koma gida, wannan tafki namu, wannan gulbi namu ai zai sadu da ku. Teku ce. Ya ce eh. Ya ce to ka koma ka gani. Ya ɗauko littafi ya ce na ƙare, ya sa shi cikin tukunya ko in ce tulu ko gora, ya yunƙe, ya yunƙe baki ne, ya ce taho mu gani. Suka je da shi bakin tafki, sai kaɗa shi, ya ce in Allah in akwai sona a cikin littafin ga kada ya sadu ga Abu Muhammad, ga Abu Bakar Tunisi, in ko akwai babu sona ciki, komai su Allah na yi shi bisa ga sawaba, bisa ga abin da aka sani da sawaba, Allah ka sadar da shi da shi. Sai jefa shi ɗaya ruwa, ce to ka tai ka yi ƙoƙari ka samu labari, za ka samu labari. To ko da ya taso wuri ne ba a yi bayani ba, bai sa abin da ya gudana ba shi Abu Muhammad. Sannan cikin abin da kai ma ya ga uwa ce tana share masallaci. Ya ce wa ce aka ce uwa shi Abu Muhammad ta ce uwa tai, ya ce kai duka ma iri ne uwa tai kai ta share masallaci, duk bai sani ba. Sai ya tahiya ta ko da ya hito bakin daji ya zaburo ma wato toron giwa nai, shi kama shi ta toron giwa ya girgije mai, ya so shi taushe shi da ke ya hita. Ya zo shi kawo kumarcin nan nashi, kumarci ya taso mai hita, ya zaburo mai, an kasa mai tsoro sai ya gudu. Sai ya dawo. Ko da ya dawo iske Abu Muhammad, ya ce to akwai wani abin da ya gudana. Ya ce me ya faru? Ya ce kaji kaji kaji. Ya ce to kila akwai abin da kai. Ya ce akwai abin da ni gaskiya. Ya ce me ya faru? Ya ce gaskiya lokacin da na zo an ka ce kana gidan sarki, na zarge ka, na ɗauki malami irin ka na Allah bai zuwa fadar sarki, saboda muna tsammanin fadar sarki wato harkar duniya ce. Ya ce a'a. Ya ce ai shi wanga sarki da Allah ya bamu, ai in dai ina zaune fada ta yi, babu abin da aka kawo ƙara ba ni ka hukunci ba. Shi yasa ni ko ina rigan kowa fada ta don kada wani abu to ba adalci ya gare ba, shi yasa nika zuwa fadar. Ya ce a lalle ta wurin zuwa. Ya ce to kuma gaskiya tsakani da Allah na zarge ka cewa kamar irin ka na ga ana shiga da tulunan giya gidan, kace to mutum ya gani.
Sai ya ja shi ya kai shi ga wata rijiya, ce ka gani? Ya ce ni ina da ƙarfi. Ya ce muna ƙoƙari na tun da sai Musa waɗannan da ka sha da waɗanda ba su ƙari, duk abin da aka da sai a zo a saye su, sai a kawo a zuba cikin rijiyar nan saboda ta yi tsada ba su iya saye su bari. Ya ce to maganar diyata diyarka, ya ce to maganar diyata dai kaga abin da ya faru. Ya ce to wannan na gani. Ya ce to na ga kuma na zarge ka akan irin ka kamar uwarka ta zo tana nakasa tana share ma. Ce a na ga ladar da Annabi Muhammad ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi falalar mai sharan masallaci, to shi na ni zaɓi uwata da samun wannan falalar da uwa wani. Ya ce to ka ji abubuwan zuwa gudana a yahi. Ya ce ai babu komi, tsakaninka da Allah ne, dama kuma kai ba masumi ba ne, Allah ya yahi muna mu duka. Shikenan sai ya riƙa shi da kai ne ya ce can shina zuwa kuma toron giwa ne mai wasa bai mai da'a, sai kama abi ne ya hai, ya ɗauki kwamarci ne ya rata ya hau ya kama hanya, sai suka yi bankwana ya dawo. To dama nan nika so in bamu cewa Allah maɗaukakin sarki wato jaraba da yake yi wani lafiya ka yi da shi, in an ka jarabai da ciwo zai halaka sai a bashi lafiya, wani ko ciwo kai ga da shi an bashi lafiya babu zama lafiya, kamar irin waga yariyar da ne magana. Saboda haka mutane nau'i nau'i na shi na ya zo ga hadisi na manzon Allah wanda Anas dan Maliki ya ce ya karbo daga manzon Allah, shi ko cikin abin da manzon Allah ya karbo daga Ubangiji ne. Allah ta'ala ya ce inna min ibadi almu'minina man yas'aluni al-baba min al-ibadati, akwai daga cikin bayina mu'minai wanda ka roƙo na in sanar da shi wani wata ƙofa ta ibada, ma'ana ƙofar karɓa, ma'ana ko ƙofar yarda tsakanin da ta ibada. To wa inni haqiqa ni Allah ya ce alimun, na san ani cewa ni lawa adaitu iyaha, da na bashi wannan ƙofar na buɗe mai ita, to lada kana hul ajabu, da mamaki ujubi, lada kana hul ujubu, da ujubi ya kama shi, wa afsaduhu sai shi bata harkati. Dama su bayan Allah kuma masu ibada ujubi ka lalata su. Ka tashi kila an hore ma kullun kana samun iko cikin dare ka tashi kai raka a 10 nafila, ko kai izo 10 na Qur'ani, ko kai salatu annabi 5000 cikin dare. To sai ran nan wani lokaci sai ka ga ka zaune sai ka ce ai yanzu ai irin mu dai ai zaune yanzu, ai yanzu kowa na can na kwana. To kaga duk aikin da kaya lalace, ujubi kenan. To wanda irin haka sai Allah ya kibo su buɗa mai ƙofa, bai buɗa mai ƙofa ibada, bai ya korka a biyar bai kwana ba bale 10. Wannan kenan. Wa inna min ibadi, Allah ya ce akwai daga cikin bayina almu'minina mu'minai man la yazluhu illa al-gina, wanda ba abin da ka dacewa da shi sai wadata. In ba a bashi wadata ba ba ne yayi. Walau afkartu da na mai sai talaka la fasadu ruwan, da talauci ya lalata shi, da talauci ya sa ya yi ridda ko ya shiga cikin wata hanya. Akwai wani mutum zakiru na mutumin Allah kwanaki akan wata matsala da ta same shi, wato mun kama mai gwargwado alhamdulillah. To amma da abin ƙarshe ne abin da ya ce muna cewa wallahi tallahi shi na wallahi kuma kirista ba taimaka. To kai ai abu ya nisa ko duk da ya gane wallan sun suna taimako. To kaga abu ya lalace. To kaga irin wannan kenan. Wa inna min ibadil mu'minina, akwai daga cikin bayina mu'minai man la yazruhu illa al-faqru, wanda ba abin da ka dacewa da shi ta talauci, da an bashi arziki banna ta gayya ta gama aiki, yanzu za shi buɗo hanyoyi na banna, duk inda aka da banna yana zuwa shi faɗa ta. Kaga Allah sai shi mai sai talaka. Walau a garin tuda na wadatar da shi, la ausa da hulgina da wadatar nan ta bata shi. Don haka Allah ya ce wa inni haqiqa ni la udabbiru ibadi li ilmi, ina ƙoƙari a cikin bayina kowane ya kaza shi ga abin da ya dace, li ilmi li qulubi, don saboda sani na da abin da a cikin zuciyarsu. Kowane bawa na nasa abin da cikin zuciyarsa, saboda kowane ina mai abin da ya dace. Wa inni alimun kabirun, hakika ni masani nike. Wato sun maƙala nasu Allahumma ya Allah inni min ibadikal mu'minina allazina la yadhluhum illa al-ghina. Shi sahabin da ya roto hadisin ga ya ce to Allah Allah ni kai ina cikin bayinka wannan ba abin da ka dacewa da ni Allah sai wadata, Allah ka wadatar da ni. Sahabi annabi da faɗa haka. Wala tuwaqirni bi rahmatika, Allah kada ka buƙatar da ni da arhumar rahmarka. Shi sahabin da ya rubuto shi ya faɗo ga magana. Saboda haka kun ga bayan Allah nau'i nau'i na. Don haka komi kaga an baka kuma akwai wani abu baya. In an ka jarabe ka da talaucin nan ka yi hankuri, za ka ga mamaki, za ka zan cikin masu makwataka da annabi, kana cikin irin waɗanda annabi ya ce Allah ina roƙonka ka raya ni cikin talakawa, ka kashe ni cikin talakawa, saboda za ka yi rayuwa mai kyau. In Allah ya kaddarci arziki ya dace da kai, an ka baka arziki, kai ma wato za ka dace, za ka zan ranar alkiyama kana makwataka da su Usmanu Afana, waɗanda suke su ko arzikin da aka ba su sun gudanar da shi inda Allah ya ce, sun ba Allah shi ha sun kai wajen annabi ya yi lamana, Allah ya lamana cewa da babu abin da ka koma cutar da su, babu abin da ka koma cutar da su, ko sun yi daidai ko sun yi kure, Allah ya yarda da su. Kaga arziki ka dacewa da kai. Wani ya ba shi kuɗi, ƙarfi, wani ya ba shi mulki zai zan fajiri, shi ta bata abubuwan mutane, shi ta zaluntar mutane. Dan an hana mai mulki sai ya zama mutumin kirki. To kaga in ba a ba shi mulkin nan ba bone yayi, in ko an ba shi mulkin nan, an ba ba shi mulkin nan ba zai samu arziki ranar alkiyama shi tashi tare da masu mulkin mutanen kirki. In ko an ka ba shi mulkin nan bone yayi. Shi ko wanga da mulki ka dace in ba ba shi ba ba a zama lafiya, amma in an bashi sai a zauna lafiya, ya samu ne ya zama maslaha ga talakawa. To irin waɗannan abubuwa duka Allah na yi gwargwadon buƙatar bayi. Mun gode ma Allah. Inna Allah bi ibadihi khabirun basirun. Inna Allah hakika Allah khabirun masani na, basirun mai gani na ga bayinsa. Wa huwa alladhi yunzilu gaisa. Lokaci ya yi ku? To abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna.
Amin.
Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Wani ne
To.
yana neman a yi mashi tajalidi.
To na.
Ɗariƙa ta.
Kai alhamdulillah, kai madalla. To ka karanta ko? Kowane na ai mai tajalidi. Na jaddada mai ɗariƙar Tijaniya da izinin Shehu Malam Ibrahim Bashar Wala, da izinin Shehu Malam Siddiq Tafki Tara, da izinin Shehu Umar Haidara, da izinin Shehu Ibrahim, da izinin Shehu Abdullahi, da izinin Shehu Sukairi, da izinin Shehu Aliyu Barada, da izinin Shehu Ahmad Tijani, da izinin manzon Allah. Kowane na shi karanta Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Idan ya ji idanu na dama na marmaɗi, alhairi na, in na hagu ya zai na marmaɗi, to shi kuma shari na ko? Shari na. Ya ji da dama na marmaɗi, wani abu zai samu. Wannan abubuwa na lokaci na imtihanat yakan gudana haka nan ga al'ada. Idan duk ka ji idanunka na dama na marmaɗi, sai ga an ma da wata bushara. Idan ka ga idanunka na hagu na marmaɗi, sai idan ka samu labarin da baka jin daɗi ko wani rashin lafiya same ka. Duk ana samun haka nan ga mutane. Mutum shi ɗabi'antu ga haka nan kuma jibi. Amma dai wannan ba ya sa ba shari'a ba ce. Amma dai ana samun haka nan. Abinda muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Abinda muka kuskure kuma Allah shi yahe muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Yadda muka taru nan ga Allah ya tara mu Darus Salam haka. Allah shi gwada muna kowa junan mu barka. Duk abin da muka ji tsoro duniya mu da lahira mu, Allah ka amintar da mu gare shi. Duk abin da muka so duniya mu da lahira mu, Allah ka ba mu. Allah muna roƙon ka ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi, Allah ka tsira mu da su. Allah ka gyara halayen mu da nasu. Allah ka ba mu abin da muke so ka ba su.
Allah ka muna yadda muka suka yi musu don girma alqur'ani, don girma tabbata alqur'ani. Allah, wannan ƙasa ta mu, halin da muke ciki Allah ka sani. Allah, muna roƙonka, Allah ka gyara halin mu, ka gyara halayen shugabannin mu, shugabannin mu da ka zaɓan muna. Allah, mun gode maka, muna roƙonka Allah madaukakin sarki, Allah ka kama hannuwansu, Allah ka abin da zai amfane su amfani. Allah ka sa zaɓen su sai shine rahama gare mu don girma alqur'ani. Allah ka sa zaɓen su shine rahama gare mu. Sauran zaɓen su kare kuma Allah ka kama mu mutane kirki don girma alqur'ani, don girman sakata alqur'ani, don girman bayan da mutane kirki waɗanda idan ka dube su suka kwanta. Allah, muna roƙonka, yan uwan musulmi da ba su da lafiya, maza da mata, ya raba yan suke maka gida ko asibiti duka, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Wanda alheri aiki da aka yi na alheri, waɗanda suka taimaka da gudunmuwarsu ko wace ita, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Bukatun su Allah ka biya. Abinda suka ji tsoro Allah ka amintar da su. Abinda suka so Allah ka ba su. Don girman alqur'ani. Allah, muna roƙonka don zatin ka, ka yahe mana dukkan kurakuran mu. Wannan wata mai alhurma ka taimaka mu ciki da muna arzikin dacewa da daren Lailatul Qadr. Muna roƙonka Allah ka sa mu zan waɗanda za su a junan mu murna ranar alkiyama don girman alqur'ani. Ya Allah, muna roƙonka yadda muka taru nan ga mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan mu, Allah mun kawo kokon mu gare ka. Allah, dukkan muna da bukatu, Allah ka biya bukatun mu duka. Allah, dukkan mu nan kowa adda buƙata, Allah ka biya muna. Allah ka biya bukatun mu. Allah ka biya bukatun mu. Allah ka biya bukatun mu. Allah ka biya bukatun yan uwan mu. Allah ka biya bukatun masoyan mu. Allah ka biya bukatun waɗanda suka roƙi musu addu'a, maza da mata, yaran mai inda suka duka, don girman alqur'ani, don girman saukata alqur'ani, don girman waɗanda wanda aka sauka ma alqur'ani, don girman Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi, salatan da'imatan bi dawami billahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil